Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ku ɗan yi haƙuri. Ku yi haƙuri, yan uwa. An samu matsalar network ne. Kamar yadda nake faɗi, wato ni na rasa yanda kowace irin fahimta ce ta sunna sai ka yi zalunci game da wanda kake magana a kansa, sannan za ka samu abun faɗe oho. Sai kai masa ƙage, sai kai masa sharri. Ka faɗi abin da bai faɗi ba. Ka faɗi abin da bai faɗi ba. Sa'annan kuma sai ka ce za ka tattauna. Wannan ba manhajin ahli sunna ba ne. Wallahi ba wanda ya kai ahli sunna yin adalci ga mutumin da yake tattaunawa da shi, in dai mai shi yana kan manhajin sunna. Wallahi, wallahi ba wanda ya kai ahli sunna adalci a tattaunawa, wallahi babu. Amma wanda ke kan manhajin na sunna kenan. Wallahi ka duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai waɗanda sun kafirta shi, akwai waɗanda sun badda'a shi, akwai waɗanda sun fassaka shi, amma shi abin da yake cewa shi zai yi koyi da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu, bu zai badda'a mai shi ba, bu zai kafirta mai shi ba, ko da mai shi ya ƙetare iyakar Allah a kansa, shi ba zai ƙetare iyakar Allah akan mai shi ba. Duk abin da zai faɗi zai zamanto koyi ne da Alƙur'ani, zai ringa auna shi a mizanin Alƙur'ani. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa. Amma rashin adalci ba manhajin sunna ba ne. Gama 'yan bid'a kai, kamar yanda na karanto Sheikhul Islam yana faɗi, koda ga kafirai ne, koda ga kafirai ne, ahli sunna sukan yi adalci, suna magana game da mai shi da ilimi kuma da adalci. Wannan shine sunna. Amma duk sanda kuka zo sai kun zalunci mai shi, sannan kuke samun daman magana a kansa. Kaga yanzu ƙarya kai wa Malam Anas, ƙarya kai masa. Ba inda Malam Anas wai ya ce kada a yi raddi ga 'yan bid'a, ƙarya kake yi ga ahli sunna, kai ƙarya kake masa. Kawai abin da ke ce ma wannan tashancin da kake yi ga malaman sunna ka daina yi, kawai abin da ke cewa kenan. Irin yanda aka san ku a cin zarafin manyan malaman sunna su Malam Ja'far, kamar yadda na faɗi, duk wanda zai tuhumi Malam Ja'far da Boko Haramun sunna ka yabi, kai ne ka buɗe ƙofa, kai ne kai masa wannan zaluncin, saboda waɗansu abubuwa da ka samu na kuskure ko tuntuɓin harshe game da shi, sai kai masa hukunci, ka lazimta masa wannan abu. Akwai wanda ya kai Malam Jafar yaƙar Boko Haramun? Hatta 'yan ɗariƙa wallahi ba su iya su yi tunanin cewa Malam Ja'far ɗan Boko Haramun ba ne, sai kai da kai wannan tunanin, sai kai da ka buɗe wannan ƙofar, sai kai da ka sunnanta wannan sunnar. Amma wallahi ɗan bid'a bai taɓa wannan tunanin ba. Haka kuma ɗan bid'a bai taɓa tunani akan Malam Albani na ko ya tuhumce shi da Boko Haramun ba, sai ku nan wanda ba abin da kuka yi wa sunna. Mutane sun ƙarar da rayuwarsu. Sannan fa aka je ana tattaunawa, akwai wani bawan Allah, akwai wani bawan Allah wanda sanda aka je akan qadiyar Dr. Idris, Allah ya ji kansa yayi masa rahama, muna kotu, amma kai da shi kuna ta tattaunawa, kuna muƙabala, kuna mujadala, sai ya gamsar da kai Malam Albanin Zaria ba ɗan bid'a ba ne. Wani abu wane ne yake wanda yayi wannan abiyat ɗin, yana ƙoƙarin sai ka yadda Malam Albanin Zaria ba ɗan bid'a ba ne. Ana kotu. To shi yasa wannan abin da kuke ba sunna ba ne. In za ku je ku fahimci manhajin ahli sunna, ku je ku fahimta. Eh, yanzu in za mu ce shikenan yanda ai kuke yi, muna badda a manyan malama, wane babban malami da ya ƙara rayuwarsa.
A karantar da sunna, ya ba da lokutansa a yaƙar biɗa, dan yayi tuntuɓe ɗaya biyu kawai a badda'a shi, duk mutuncinsa a zuban masa, waye zai saura? Ku ɗin ba ma mutuncin ne da ku ba ku, saboda ba abin da kuka yi wa sunnar, in banda ma lalata ta, ba abin da kuka yi mata, ba abin da kuka yi. Amma ga waɗanda suka yi dakon sunna, suka riƙe ta, duk rantsi duk wuya suna tare da sunnar. Shi yasa wannan abin da kuke ba manhajin Ahlus sunna ba ne, tashanci ne kawai da iskanci. Amma a'a, kuma daina ma raba shi ma wa tafiyar sunna, kawai tashancinku kuke yi. To wannan abin aka ce tashancin nan da kuke yi, da kuka yi wa malamin sunna a baya, shine aka ce ku daina yi saboda zalunci. Wai sai ka ce wai an ce wai kada a yi wa malamin sunna raddi. Kaji zalunci. Waye ya faɗi wannan? Shi Malam Anas ɗin ne ya gaya ma, sa audio ka danna. Kuma ni abin da yake ba ni mamaki da kai, ga ka matsoraci, ba yanda za a yi Baffa Hotoro wai ka tsaya ka tattauna da ni, ga ka matsoraci. Ai in ka yadda akan daidai kake, ai tsayawa ake a tattauna ai. Eh, shigoyin da kake dogara da su ka kawo su nan na biya ma karatu. Wallahi a group ɗin wallahi fecewa suka yi, guduwa suka yi wallahi. Nayi nace a naƙashe wannan abin, tunda kuna ganin cin mutuncin da ake yi wa 'yan bid'a da kuke musu irinsa ne za ku yi wa ahli sunna, kuka ce duk ɗaya ne, babu bambanci. Ai addinin musulunci ba haka yake ba. Addinin musulunci ba butulu ba ne. Kayi daidai guda 100, kayi kuskure guda ɗaya, kawai sai ya rusa 100n nan. Addinin musulunci ba haka yake ba. Eh, ba haka yake ba. Ka duba kaga Hatib bin Abi Balta'a, ka duba kaga abin da yayi da Sayyidina Umar zai sare kansa, mai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa yaji yaƙin Badar fa. Ana tunowa Sayyidina Umar wani alkhairi da yayi wa addinin musulunci, wani kyakkyawan abu da yayi wa musulunci, ana tuna masa ga fa muhimmancin abin da yayi a baya. Amma ku ba wannan, kwata-kwata ku ba wannan, sai ku ci mutuncin me shi. Yayi shekara 100 wani a rayuwarsa yawa sunna aiki, amma in ya kuskure ɗaya sai ku zo ku rusa shi, ku zuban masa da mutunci, ku nuna ma bai taɓa yi wa sunna ma wani abu ba. Wani ya yi shekara 20 yana karantar da sunna, wani 30 ya yi, wani ɗalibansa ba su da adadi. Amma saboda kuskure ɗaya biyu in kuka zo sai ku zuban masa da mutunci, ku yi ƙoƙarin fitar da shi daga cikin tafiyar sunna, kamar ma bai taɓa zama ma ahli sunna ba, kamar ma bai taɓa shanshana sunna ba. To wannan iskancin ne muka ce a ku daina yin sa, kuma ba ku da magabaci wallahi akan wannan fahimtar taku, ba ku da shi. In kuma kuna da shi, bismillah. Shine ana ce gashi yanzu abin da kai wa Ɗahir Bauchi, mu raddi ne ba mai musu tun kafin ka bayyana a social media, tun kafin a san ka ma wa raddi wa 'yan ɗariƙu, tun ma kana badda asumalan Ja'afar muke wa 'yan ɗariƙu raddi. Tun lokacin a wajenka kana jingina boko haramun ga su Malam Jafar muke wa 'yan ɗariƙu raddi. Amma ka taɓa ganin an zo an sa mana ankwa a ƙafa da hannu kamar waɗanda suka yi fashi? Ka taɓa gani? Ko kana tunanin cewa abin da muke wa 'yan ɗariƙun bayi musu zafi ne? Wallahi yana musu zafi, suna jin ciwo. Amma saboda sunna bata koyar da mu mu yi wani abu wanda za mu janyo kanmu ƙasƙanci ba, sunna bata koyar da mu haka ba, mu yi wani abu da zai sauka daga ma'auni na karatu mu zama 'yan tasha mu janyo kanmu ƙasƙanci, sunna bata koyar da mu wannan ba.
Sai dai mu jibge su a karatu, sai dai mu jibge su da wujjoji, ba da tashanci ba, ba da zage-zage ba. Shi yasa in za ku je ku gyara, ku je ku gyara. Wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Saboda kuma rashin adalci, duk wanda za ku yi magana a kansa sai kun masa rashin adalci. Yanzu ba qadiyar da aka gama tattaunawa ta Malam Musa ba, aka gama tattaunawa a qadiyar, sai da kai wa Malam Musa ƙarya, sai da kai masa sharri, kace wai ya ce babu raddul mazalim, kuma ƙarya kake masa, ƙarya kake, baka isa ka kawo wannan wajen ba, ƙarya kake yi. Ba inda ya faɗi yanda ka faɗi, kace wai raddul mazalim ya ce babu shi. Sai da kai masa sharri, sai da kai masa ƙarya. Ko da a wajen ka ɗan bid'a ne, ina ne sunna ta baka damar ka yi wa ɗan bid'a zalunci ka ƙi masa adalci? Ka wajen in ka isa. Ina ne sunna ta ba da dama? A wani littafi kaga haka? Ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ko kafiri ne dole a yi masa adalci. Ai ba shi kaiwa ba, umarnin Allah ka bi. Wa iza qultum fa'dilu, Allah ya ce, walau kana za qurba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Haka Allah ya ce. Da haka in kai adalci wa mutum ba shi kaiwa ba, umarnin Allah ka bi. Amma sai kun zo kun yi zalunci, ku ba ku kawai ƴan tasha ne suke bin ku da wayanda ma ba su ma fahimci ina sunnan ma ta dosa ba. Amma mai hankali wanda ya san abin da yake, ya fahimci sunna fahimta ta karatu, ba ɗan tasha ba, wallahi ya san ƴan tasha ne ku, wallahi shine maganar gaskiya. Haka irin wannan abin ya sa ka fito, Allah ya ji kan Dr. Idris, bai taɓa, ni wallahi ban taɓa jin wani ɗan adam ya yi wa wani ɗan adam zagi na cin mutunci na tashanci irin yadda kai masa ba. Wallahi ban taɓa ji ba ni tunda Allah ya halicce ni, irin zagi na tasha, irin zagi na cin mutunci na tsaman nama, wallahi ban taɓa ji ba ni. To wannan shine sunnarku, wannan shine sunnarku. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Shi yasa dai a taƙaice ƙarya, a dai taƙaice, a taƙaice ƙarya kai wa Malam Anas, ƙarya kai masa, kamar yadda jiya kai wa Malam Musa ƙarya, ƙarya kai wa Malam Anas, ba inda ya faɗi haka, ƙarya kake yi. In ba fitowa muke ƙaryata ku ba, sai ku ringa zuwa kuna faɗin abu har ƙila wa'yansu wawaye su ɗauka haka ne. To ƙarya kai masa, ƙarya kake yi, ƙarya kai masa, ba inda ya faɗi haka, kamar yadda kai wa Malam Musa ƙarya jiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, tsayin sa muku kuji.
Daga jihar Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu.
Kaji ko? Ba inda ya ce babu raddul mazalim, ƙarya kake yi. Ai ni bana tare da shi kuma na yi raddi. Amma kaji ne masa ƙarya, ne masa ƙage, na faɗi abin da bai ce ba. Wato ku manhajin ku kawai akan zalunci ya ginu. Eh, akan zalunci kawai ya ginu da rashin adalci da son zuciya. Har sai kai wa mutum ƙarya za a fahimci kai masa raddi, bayan kuma tashanci da yake biyowa. Haka wannan abin da ka faɗi akan Malam Anas shi ma ƙarya kai masa, ba inda ya ce kada a yi wa ahli sunna raddi, ƙarya kake yi. In kuma ka isa ka kawo wajen. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Kawai ƴan tasha ba abin da kuka yi wa sunna, kawai ƴan tasha kawai kun naɗa kanku a malima, kuna fitowa ku ci mutuncin kowa, ku zagi kowa, ku badda a kowa. Wala na tabbata har yanzu a wajenka su Malam Jafar da Malam Albani ƴan bid'a ne kawai. A'a, kaga da'awan ne ba za ta samu karɓuwa ba cikin al'umma, saboda yanda wa'annan manyan malaman suka jajirce suka yi wa sunna aiki a Najeriya. Wallahi wannan ya hana ka, ƙarya kake, har yanzu a zuciyarka ƴan bid'a ne kawai. Kaga abun ba zai samu karɓuwa ba ne, ko a'a ka ɗan yi kwanto ne saboda ka yaudari ahli sunna, sai sun karkata, sai mutum ya shaƙu da kai, sannan sai ka fito da fuskar ka ta asali.
To mu ba mu yadda da wannan ba. Ba wani ɗan iska da bai wa sunna komai, da bai wa tafi sunna komai ba. Wani malami ya mutu a sunna, ya ƙarar da rayuwarsa a yi wa sunna hidima, ya koyar da sunna. Kawai saboda ka kama shi da wani tuntuɓe, ka zo ka nuna ai bai ma taɓa shanshana sunna ba, ka zo ka nuna ai bai taɓa zama ahli sunna ba, sa'annan mu zuba ma ido. Wannan ba manhajin sunna ba ne, ƙarya kake yi, tashanci ne ka koyo a wani waje. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace. Ra'ayin sa number waya. Allah ka tsare mu san zuciya. Wallahi ko dan bid'a ni ba zan iya masa sharri ba, ba zan iya masa ƙarya ba, dan bid'a ma. Shi yasa kana ji a ƙa'ida ta ni sai na danna me shi, sa'an nan ni nake masa raddi. Wannan ni abin da nake yi kenan, sai na danna me shi nake masa raddi. Amma ƙarya kake yi, in zo kawai na laƙana wa mutum abu, bai faɗi abu ba in ce ya faɗi sannan in yi raddi, ƙarya ne, ni bana wannan. Sai na danna me shi, kowa ya ji abin da ya faɗi sannan in yi raddi. Eh, wannan kuma shine adalci. Amma ku sai kun yi amfani da waɗansu kalmomi daga cikin aljihunku, ko mutum ya faɗi wani abu sai ku canja lafazin da ya amfani da shi, sai ku ƙirƙiro wani lafazin saboda a'a ku haska muninsa ga al'umma, saboda kawai ku sa wani abu a zuciyar al'umma. Nan ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ga nan ba nan nasa, kowa zai iya kira. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa in za ku je ku nemo dai inda kuka samo wannan tashancin, amma ba a tafiyar sunna ba, ƙarya kuke yi, ba a nan ba ne. Assalamu alaikum. Ku dan yi haƙuri, ga wani nan yana kira kuma ya kirawo, ina ƙara kiransa. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu. Abin ne akwai ban takaici wallahi. Sai kai wa mutum sharri za ka yi magana a kansa, sai kai wa mutum rashin adalci za ka yi magana a kansa, sai ka karkatar masa da zancensa sa'annan za ka yi magana a kansa. Wannan kuma ka yi kira na, na kuma yi kiranka, kuma ka katse kira, ko da man ba ka yi kira ba ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, da wa muke magana?
Barka. Ana magana a nan da Sautin Sunna daga ƙasar Libya insha Allah.
To sanin da zuwa Sautu Sunna.
Malam, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, da in aka ji wata shubuha ko wani malami da sunan sunna yana buɗe wannan ya ci mutuncin manyan malamai wanda suka karar da rayuwarsu ta maganarsa a kan sunna baki ɗaya, suka karar da rayuwarsu ga baki ɗaya akan sunna, wani kuma ya zo daga baya ba aikin da ya wa sunna. Ba mu ga mu aikin da ya mata ba illa cin mutuncin malamai, kuma malam ya zo ya dinga mutane wani abu. Muna godiya, in ya sa shubuha a fito a dinga warware al'umma.
Eh, abin da ya kamata ai a ringa kenan, saboda in ba haka ba sai su yaudari su waɗanda su ba su fahimta ba. Allah ya kyauta.
Amin. Kamar yadda kake faɗa, ko da ɗan bid'a ne kai masa adalci, to shine kaga kamar yadda ka faɗa, kaga da littafi ake dukan su, da karatu ake dukan su, ba da tashanci ba.
Wannan shine daidai.
Tashanci kowa ya iya, ba makaranta zaka je ka koya ba.
Ƴan bid'an ma sun fi ka iyawa in dai wannan ne.
Yawwa, to shine ba su dama mu su yan bid'a muka san da tashanci, saboda Ahlus sunna na gari ba za ka ji ya fito yana wannan tashancin yana zage-zage da sunan sunna ba, wannan ba koyarwar sunna ba ce.
Gaskiya ne.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, dan wadawa muke magana?
Ni ne Malam Rabi ne da ƙasar Faransa.
To yaya gida, Malam Rabi, ya ibada?
Alhamdulillah, malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, Malam Rabi. Na'am.
Ya fama kuma da wayannan mutane da suke ahlus sunna, amma dai wanda suka zame suke bin wata hanya daban.
To Allah ya shirye su.
Wato mutanen nan, malam, mutanen nan wallahi suna cutar da koyarwar sunna wallahi.
Gaskiya ne.
So So dole ne, dole dole ne kawai yanda kuke yin nan hakan nan za ku ci gaba. In ba haska kuke ba, mutane suna ana ruɗuwa da su. Saboda yanzu lokaci ne wanda mutane suke bin mutane kamar yan hayaniya. Ka kamar ko yan siyasa ne, in baka hayaniya sai ga kamar ba wani abu kake da shi ba. To haka yanzu mutane suke.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Wallahi sai an fito ana nuna shaida mutane. Yanzu ka duba jiya ya ma Malam Musa Sadu suna ƙarya, abin da bai faɗa ba ya faɗa. Yanzu gashi abin da ya ma Malam Anas. Wannan wani irin abu ne, dole sai mutane sun bi ka. Kuma ni na rasa ma malam, wai karatun ne har suka yi shi yawa suka wuce abin da suka karanta, yanzu suke ɗauko suke ma mutane ƙarya da abin da ba su yi ba, suke haɗa suke cakuɗawa. Ko kuma karatun ne babu, bai isa a gamsar da mutane ba sai an haɗa da wayannan sharrin da wayannan ƙarirai da wayannan cin mutunci. Ni na rasa abin da ya sa haka.
Ni gaskiya abin da na fahimta, kana ji, asalin manhajin su ne haka. Ai da irin wannan suka ce Malam Jafar dan Boko Haramun ne, duk da ire-iren wayannan abe ne.
To ka duba saboda Allah, ka ce Malam Jafar Allah ya gafarta mishi dan Boko Haram, ka ce Malam Albani bai taba ma zama Ahlus sunna ba. To yanzu da Malam Jafar da Malam Albani ba su taba zama Ahlus sunna ba, to yanzu kai ne Ahlus sunna? Sai mutane wato duk wannan karatuttukan da suka koyar da mutane shekara da shekaru, tun baka da wando, tun baka san abin da kake ba, duk sai a watsar, sai a bi ka kai kadai. Kama kanka adalci, kama kanka adalci, bawan Allah.
Allah ya shirye su. Allah ya sa mu.
Wallahi malam, ɗin taraci ne kurin, taraci ne kurin, a ci mutuncin mutane, a fito a yi magana, a yi ƙarya, kai ta fekewa. Yanzu ga abin da ya ja ma kanshi na Sheikh Dahiru Bauchi. Ka zo kowa ba wanda baya mishi raddi. Su Malam Kabiru Gombe tun muna ƙanana muke jin raddin da suke mishi. Ba su taɓa buɗe sunan wasa ko gaba ɗaya ba a taɓa kamowa wanda za a kai su kotun ba. Har kuka zo kuka me musu kuka yi bi, har yanzu ba wani wanda aka taɓa kamowa ga wata gaba wanda ya ci musu mutunci da za a tozarta shi. Amma shi yana farawa, yaushe ma ya fara? Yana farawa ba har an sa mishi ankwa. Wannan bai shi ba wannan ankwa. Ka fito kuma ka ɗan uwanka ma kana bin su, kana musu bita da kulle, ba su faɗa ba ka ce sun faɗa. Wannan abun ai ba shi da amfani. Wallahi. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya shirye su, Allah ya shirye su masu shirya. Afwan, a wani nan yayi kira. Allah ya kyauta. Eh, abin ne wallahi akwai ban takeici. Assalamu alaikum.
Salamu rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ustaz, wallahi mun gode da karatu da aka bibiya da abubuwan da ake yi na hidima na musulunci, muna godiya sosai.
Na'am, Allah ya sa mu dace.
Sokacin da nake da shi game da maganganun da ka yi, wallahi
Na'am. Dan uwa, kana da matsalar ne.
ya dora magana, malam ya dora magana na ilimi cikin maganganun da shi zai zaki ya yi wasu abubuwan da bai da kyau, shi ya rushe karatu gaba ɗaya.
To.
Kuma so yawanci mutum idan da ka nuna shi ko da ka kawo shi kan hanyar madaidai.
Ina ganin dan uwa kana da matsalar ne, kana da matsalar. Eh, abin ne akwai ban takaici.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
To Allah zan da ƙoƙari.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Na mun gode Allah.
Na'am.
Wato malam, magana na gaskiya shine wannan yanayi na cewa a yi jingina mutum maganar da bai faɗa ba. Wallahi malam, na yi bibiye galibin malama, galibi ba duka. Wallahi malaman da suke cewa yan ba ƙungiya, yan kungiyan ba ƙungiya, wallahi suna da wannan yanayin tattare da su da daman su. Saboda burinsu shine su bakanta maluma a idon jahilai, jahilai su ɗauka cewa wa'innan mutanen banza ne. To sai su zama to kamar sun samu wata biyan buƙata. Wallahi malam, maganar gaskiya, wannan sharri ne wa musulunci ma gaba ɗaya, ba da awon sunna. Musulunci su tumbunta wannan da'awan sharri ne, makekiyar sharri ne wallahi ta'ala, wallahi tallahi ga da'awan musulunci.
Ba don wani abu ba, saboda a duk lokacin da al'umma suka waye gari suka kaskantar da sha'anin malaman su, to lallai za su koma bayan jahilai, jahilai za su musu jagoranci. Ko malam nakan faɗa kamar ci na faɗa maka, idan yanzu aka koma da awar sunna, yanzu misali da kake zagin wani malami, shi an gaya maka bai da ɗalibai ne? An gaya maka shi bai shi zagi a kowar makaranta da ake zuwa a zauna a karanci zagi ne? Ko ma iya magana mara daɗi. Wai abin nufi shine dan mutum bai ce maka kana ba, har ka ɗauka cewa ba zai iya cewa komai ba ne. To sai zaman to in ka samu mara haƙuri irin ka, sai kuka mai da da'irar da awon sunna wurin zagin da caccakan juna, ba kaga an shiga uku.
Zage-zage.
Yanzu ba karatu za a yi
Waye zai koyar da al'umman?
babu sai zaman to. Sannan malam, ga wani abin da nake jin tsoro. Wala wani sa'in na kalli ire-iren wayannan malamai sai ce to yanzu ba sa jin tsoron cewa jahilai su ɗauka da awon sunnan ma duk hauragiya ce?
A
Duk hauragiya ce.
eh, haka za a ɗauka mana.
Saboda menene? Yau ka soki wannan, gobe ka soki wannan. Wallahi ne abin da ɗauka shine bai sun kai magana sai mai shi ya ce maka wai ai ku ba kwa son raddi. Wallahi zalunci ne wannan maganan ba. Zalunci ne. Saboda ai raddi ba zagi bai, zagi daban raddi daban. Za ka yi raddi ba tare da ka taɓa kowa ba. Na taɓa ganin Malam Lawan Triumph yana raddi akan wata qadiya na wani babba da ta shafi wani babban malami a Kano. Wallahi lafazin da ya amfani da shi lafazi ne na girmamawa da mutuntawa, amma kuma ya isar da saƙon, ya kuma gyara kuskuren da yake ganin kuskuren ne. Wai wannan shi menene ne?
A ni yanzu kana ji?
Ina ji.
Ni yanzu ai mas'alar da yake tattaunawa ai bana tare da fahimtar Malam Musa. Abinda Malam Musa yayi bayani, ai na zo na yi bayanin saɓaninsa, kuma na yi raddi a kansa cewa kuskure ne, amma na ci masa mutunci, na zage shi.
Haka ne. Ko kaɗan. To wannan shine su suna ganin in ba su kausa sarice ba, ba zai jahilai ba su ɗauka suna kishin addini ba.
To Allah ya kyauta.
Kuma wallahi malam, ga wani sirri tattare da irin wayannan mutane. Wallahi ba a karantar da mutane saboda an shagaltu da irin wannan zafin kan da domin ƙirji. Sai zamanto shine kullum shugul ɗin da ake fama ake shiga ake shagaltuwa da shi.
Allah ya tsare.
Sai zama ba a iya karantar da ɗalibai. Wallahi da aka yi ta'amuli mu'amala da ɗaliban da suke kewaye da su, za ka sha mamakin irin jahilcin da ke tattare da su. Wallahi sai ya baka tsoro. Wallahi ma sai ya baka tsoro. Saboda ba kantarwa suke yi ba, damuwar su shine da tabbul aurat, suna neman ina ka ci tuntube dan wasu Ahlus sunna ya ci tuntube, shine bukatan su su ɗauka su yaɗa shi wa duniya, saboda cewa wani mutumin banza ne, to shikenan buƙatar su ta biya, an yadda wani mutumin banza ne. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya shiga zuciyarsu ya shiryar da su. In ba shiryuwa ne, in ba wani shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin su.
Ko wani mutum. Amin.
Shine kawai maganar gaskiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su. Eh, saboda abin ne ni yana fa bani tsoro fa. Ni yana ban tsoro. Wallahi in bana tare da kai bana tare da kai, amma ƙarya kake kace ne ma ƙarya. Shi yasa ni ka'idar raddi na ma sai na sa ka kayi magana ma nake biyo baya. Eh, sai na sa ka na danna ka ka faɗi sannan na biyo baya da raddi. Amma wai in ɗauko kalma daga aljihuna sannan in zo in sa ma ita, sannan kuma ne shari ne raddi akan ta, ƙarya kake ni. Ai ka ce ni gani ka kama ni na yi wannan, ƙarya kake yi. Sai na danna ka an ji. Kai ko ƙaddara zaka ce kai ba haka kake nufi ba, to ina sa ka ne kuma in ji jama'a su ji, sannan kuma in yi sharhi akan abin da ka faɗi. Sai dai kai ka fito ka ce ba haka kake nufi ba, amma ƙarya ne ka ce ga wata kalma na riƙe ta ina sharhi a kanta daga aljihuna take, sai da na ƙaƙaba ma ita sannan na yi raddi, ƙarya ne. Shi yasa ne nake sawa. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya shirye ku in masu shiryuwa ne. Assalamu alaikum. Malam Misbahu, kana da ɗan matsalar network ne. Ga wani yayi kira. Dan bari a bawa al'umma dama, yanzu zan tashi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abin ne akwai ban takaici wallahi.
Riban me zaka ci in kai wa mutum ƙarya sannan kai magana a kansa? Riban me zaka ci? Me zaka amfana da shi? Sai kai masa ƙarya, ka faɗi abin da bai ce ba, sannan ka ɗora maganarka a kai. Ai bai kamata ba. Ko lazimin maganarsa ce ta bayi zuwa ga haka, ya faɗi wani abu jirwaye ne. To in ma haka ma kake so kai, zo ka danna shi mana a ji abin da ya faɗi, sai kai sharhi a kai. Eh, kowa ya gano cewa maganarsa tana ƙunshe da wannan, amma ba a haka. Wani lafazi ne mai shi zai ɗauko daga aljihunsa sai ya manna wa mutum, sannan kuma sai ya tada jijiyoyin wuya kuma ya ta zage-zage. Assalamu alaikum. Na'am, ɗan uwa, da wa muke magana? Na'am.
Abraham daga nan jiyar.
To, ɗan uwa Malam Abdurrahman, muna jin ka.
Fata alheri kawai zan mana, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai wani ɗan uwa da ya kira, ku ɗan yi haƙuri. Sai wani ɗan uwa da ya kira, ga wani nan ya yi kira, ku bari. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abin ne wallahi akwai ban takaici. Mu muna da abubuwan da suke mu gaban mu. Kuna shagaltar da mu da wannan shirman da kuke yi. Allah ya kyauta. Eh, haka za mu ringa muku. Duk wanda kuka yi wa ƙarya da sunan ku ne masa raddi, sai mun zo mun haska ku, kowa ya gane ƙarya kuka yi masa. Assalamu alaikum. Na'am, dan wadawa muke magana?
Okay.
Na'am.
Wala Alkanawi ne.
Eh, Alkanawi ne. Naga kai kira, ko ba kai kira ba ne shi?
Okay. Akwai wani wanda zan kira mistake ne sai na kira ka. Allah.
Okay, to ba matsala. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Akaramakallah, wanda ya kira yanzu ka ɗan kashe daga gurinka, kana ji? Yana shigo mana nan.
Alaikum salam.
Na'am. Wa alaikum salam, muna jin ka.
Musa Yola ne daga Kakan Kwalego.
Okay, to sanna zuwa Malam Yusa Yola.
Barka da aiki, barka da aiki.
Na'am, sanna zuwa.
Malam, ko yanzu misali.
Na'am.
Kamar ya zo a ce mutum zai zo ya bayar da wai raddi a yadda ake cewa wai raddi raddi ɗin.
Eh.
Sai mutum ya zo ya bar karatu a cikin littafi da sauransu da bayanai, sai ya dawo ya zo ya ringa duba wai sana'ar mutum, ya zo yana aibata shi da sana'arsa, kamar ya zo ya ce wai ai wai tsohon dan acaba da sauransu da sauransu. Wannan a musulunci ya dace haka?
Wane ne tsohon ɗan acaba?
Wai a Asadu Sunna shi babba wato da ke kira sa wai tsohon dan acaba.
To kaga wannan maganar?
Dazu dazu da yake wa yake na saurari wannan.
Kaga wannan maganar?
Na'am.
Kaga yadda zaka gane ba manhajin sunna ba ne, Munir Adam Koza shi ya fara faɗin wannan maganar, shi ma a wajen sa yaji. Kaga wani wanda ke kan bid'a ne ma yake faɗin abu, amma zaka ɗauka mu ka mana a sunna kuma ka ɗabbaka. Wannan abin yanzu da ka faɗi, ni na bibiyi Munir Adam Koza biyayyar da babu wanda ya taɓa bibiyarsa a haka, shi ma ya faɗi. Duk motsin da ya yi sai na ji, kuma sai ne masa raddi. To Munir Adam Koza shi ya kawo wannan abin. Kaga yanzu wani ɗan ɗariƙa ne ya ɗauka wanda ke kan bid'a, wanda ke kan biɗa, kuma na fahimci ba kwa fahimtar dalalatul alfaz. Kada ku ce ai mun ce kaza kaza, na ce masa ɗan biɗa, saboda na san jahilai ne ku. Cewa ne wanda ke kan biɗa shine ya faɗi.
To akar makalla yanzu a Mana ke irin na Ahlus sunna, duk abin da ya so a mutum ya ga dama faɗi kawai ya faɗa kawai, ba wani abu.
Allah ya kyauta. A'a, kana ji, tashanci ne fa. Hey, kanka ɗauka wai manhajin sunna ne, tashanci ne. Wallahi babu manhaji da ke yin adalci ga wanda ake tattaunawa da shi wallahi irin manhajin ahli sunna. Gashi na karanto Ibn Taymiyya yana cewa ko kafirai ne adalci ake musu, da ilimi ake magana game da su, saboda koyarwar addinin ne, koyarwar sunnan ne ai. To amma sai kaga mutum ya ɗauko kalma daga aljiwunsa sai ya manna wa mutum, kuma wai ya ce wai zai masa raddi a kai.
Ai bai kamata ba.
Allah ya kyauta. Allah ya
Amin, Allah ya shirye su, amma duk lokacin da suka yi wa mutane sharri sai mun haska. Eh, sai mun haska. Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da al'umma. Eh. Dan ya haƙuri da Allah. Assalamu alaikum. Malam Misbahu, kana da matsalar network. Eh, Malam Misbahu, kana da matsalar network. Kamar yadda muke faɗi cewa shi adalci wajibi ne, ba wai ra'ayi ba ne. Ko da ɗan ɗariƙa za ka yi wa raddi, dole ne ka yi masa adalci, saboda yin adalci manhaji ne na sunna. Yin adalci koyarwar musulunci ne. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi, ya ce innal adla wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce lalle adalci wajibi ne ga kowane mutum, kuma akan kowane mutum. Kaga sai ya ambace shi bitankiri, li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin, dan ya nuna ma ko kafiri ne dole kai masa adalci, wajibi ne kai masa adalci, ko ɗan bid'a ne dole kai masa adalci, wajibi ne kai masa adalci. Kuma kowane yanayi kake ciki, shin fusata ka yayi menene, a'a, dole kai masa adalci. Yace wa zulma, ya ce zalunci muharramun mutlaqan la yubahu bi halin. Yace kamar yanda shi ma zalunci, mutum ya faɗi magana ko mutum bai faɗi magana ba ka ce ya faɗi, kaga zalunci kenan. Yace kai tsaye haramun ne, ba a halatta shi cikin wani yanayi, ba a halatta shi cikin wani yanayi. Kamar yanzu ai Baffa Hotoro, ai kaga zalunci kai wa Malam Musa, zalunci kai masa, ka ce ya ce raddul mazalim bashi, kaga wannan zalunci ne, zalunci kai masa. Wannan ba koyarwar sunna ba ne. Ai ina ɗaya daga cikin wanda bana tare da abin da ya faɗi ai, amma me riba na sai ne masa zalunci, sai na faɗa abin da bai faɗi ba zan yi raddi. Shine zan fito zarta shi kenan a idan duniya. Wannan wawanci ne da jahilci da rashin fahimtar manhajin Ahlus sunna. Manhajin Ahlus sunna adalci ke koyawa. Kai wa mai shi adalci, wallahi wani mai shi adalcin ma da zaka yi masa hankalinsa zai karkato ya fahimci kuskure yayi. Amma ka faɗi abin da bai ce ba kuma ka hau kana sharhi, yaushe ma zai tsaya har ya saurare ka, har ya fahimci ma me ma zaka ce bayan ka yi zalunci. Haka a wani wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi, ya ce wal kalamu fin nasi, ya ce magana game da mutane, ya ce yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin, ya ce yana wajaba ya kasance da ilimi, ba da jahilci ba, da ilimi da kuma adalci. Yace la bi jahalin wa zulmin, ya ce ba wai da jahilci ba da zalunci. Sai ya ce ka hali ahlil bid'i, kaji ya ce kamar halin yan bid'a. Yan bid'a aka sani da rashin adalci, amma ba dai Ahlus sunna ba. Yan bid'a aka sani da yin magana ba tare da ilimi ba, ba su sani ba. Kamar yadda kwanaki ai ya faru nan ya faru, ai kwanan nan ai ya faru, lokacin da 'yan ɗariƙu suka je wajen ma'aikata, ai ba su ji abin da Malam Lawan ai ya faɗi ba, amma suka yi hukunci a kai. Wannan halayyar 'yan bid'a ne. Haka kuma mai shi a ƙi masa adalci halayyar 'yan bid'a ne, amma ba dai Ahlus sunna ba. Sai ku ɗauko kalma daga aljihunku saboda ku fito da munin mai shi, saboda ku tozarta mai shi daga aljihunku, sannan ku ɗora ta, sannan ku yi raddi a kai, wai kuma koyarwar sunna. A wannan ba koyarwar sunna ba ne. Haka wannan zage-zagen da kuke, 'yan tasha ne suke, amma ƙarya kuke, ba malamin sunna ba ne. Kuma a zage-zagen ai ka janyo wa kanka. Yanzu an da aka sa ma hannu da ƙafa kan ka zagi Ɗahir Bauchi, kana tunanin akan addini kai aka kama ka aka sama anka, wallahi tashanci kai, wallahi iskanci kai aka sama, amma ba sunna kai ba, wallahi tashanci kai kawai shine aka sama ankwa, amma ƙarya kake ka ce wai a'a sunna kai aka sama.
Allah ya kyauta. Tun kafin ka fare musu raddi muke musu raddi wallahi. Tun kana fitowa ka ce Malam Jafar ɗan biɗa ne, shi ya assasa Boko Haramun, muke wa 'yan ɗariƙo raddi mu ai. Tun kana fitowa kana cewa Malam Albani na Zaria ɗan biɗa ne, muke wa 'yan biɗa raddi ai. Amma an sa mana anko hannu da ƙafa. Saboda me? Manhajin ahlus sunna muke kai, ilimi ne ke magana ba tashanci ba, wujja ce ke magana, dalili ne ke amo, ba wai tashanci da zage-zage ba. Kisa kana fara yin da'awa game da 'yan ɗariƙa, irin abin da ka gama wasu Malam Jafar da ka gangaro ka fara da'awa wa 'yan ɗariƙa, saboda kwata-kwata ku fa ba a san ku a raddi fa ga 'yan ɗariƙu ba fa, a'a, gabar da a malaman sunna aka san ku. Wannan shine manhajin ku asali. Abin ne yake karɓuwa cikin al'umma, saboda dole a tausaya Malam Jafar, a ga a wannan bawan Allah akan hanyar sunna fa aka kashe shi, sai ga wani ɗan tasha ya zo ya ce ɗan biɗa ne, shi ya haifar da Boko Haramun. Ai hankali ba zai ɗauka ba. Jama'a, irin amfani da Malam Jafar yayi wa tafiyar sunna shi ya hana su karɓar wannan da'awar taku. Irin yadda ya ɓata lokacinsa ya ƙarar da rayuwarsa wa hidima wa sunna, shi ya hana al'umma ƙin karɓar wannan da'awar taku ai. Shi ya hana su su karɓi wannan da'awar. Hidima da yawa tafiyar sunna da jikinsa da kuɗinsa da komai nasa da kishinsa wa sunna. Shi yasa da kuka ga al'umma sun ƙi karɓar wannan da'awar ta badda'a Malam Jafar da Malam Albani, da kuka karkata kuka ga a'a mu mune wa 'yan ɗariƙu raddi, sai kuka yo ba saja kawai, kuma sai kuka koma nan. Kafin jama'a su raɓe ku, ku yaudare su, sai sun yi zaton cewa kun tuba, sai kun ga an raɓo ku, sai ku fito da wannan aƙida. Kar muke kallon ku. Mu ba yanda za a mu yarda da wannan tashancin. Malami ya ƙarar da rayuwarsa cikin hidima wa tafiyar sunna, saboda kuskure ɗaya kawai sai ka fito ka yi masa tashanci, ka fito ka ci mutuncinsa, ka zubar da mutuncinsa, ka nuna ma ba abin da ya taɓa wa sunna, ka nuna ma bai taɓa shanshanar sunna ba. Ha, nan ba za mu yarda da wannan ba, kuma ba za mu yarda da rashin adalci ba. Mutum bai faɗi kalma ba, saboda zalunci da rashin tsoron Allah sai ka faɗe ta, ka zo ka manna masa, sannan ka ce wai za ka yi raddi, kuma ga ka matsoraci. Ni abin da yake bani mamaki da kai kenan, Allah baffa, ga ka mugun matsoraci, ka ƙi ka tsaya ka fito a tattauna. Haka a cikin group ɗin na aka yi, kuka gudu kuku uku, kuka fice daga cikin group ɗin. Nai nai sai an tattauna akan wannan mummunar aƙidar taku na cewa yanda ake yi wa malaman sunna, a'a, malaman biɗa, yanda kuke cin mutuncinsu haka za ku yi wa malaman sunna ma. Na ce ƙarya ne wannan, ba manhajin sunna ba ne. Nayi nayi ku tsaya a tattauna, ku uku kuka gudu daga cikin group ɗin, kuka ƙi tattaunawa. A to ba za mu yarda da wannan ba. Ga kuma tsorata. Ai matsala ce, ba kun yi imani da shi ba cewa a fito in malamin sunna ya yi kuskure a ci mutuncinsa, ba kun yi imani da shi ba? Kuna ganin sunna ce ta koyar da ku, kuna ganin kuna da dalili a kai, to menene zai hana ku ku tsaya a tattauna? Ai me zai hana ku tunda kun yi imani da shi? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku yi haƙuri jama'a, abin ne akwai ɓacin rai.